Jama'a assalamu alaikum. A yau ina so in nuna mana wani sabon update da za ka iya amfani da shi. Platform ne wanda za ka iya forex trading da shi, za ka sai ainihin robot zai ma trading. Ina mai tabbatar muku wannan sabon platform ɗin is genuine. Domin a yanzu dai ni dai ban ga dai platform ɗin da yake ba mutane kuɗi kuma wanda an gamsu da ingancinsa kamar wannan platform ɗin. Sai da haka ina roƙo da Allah da wanda bai yi subscription ba, Allah ya danna mun subscription. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga mu ga yanda wannan platform ɗin yake aiki da kuma yaya ake sarrafa shi. Shi wannan platform ɗin wanda nake gaya muku sunansa Intelligent Prime Capital. Yanzu bari in shiga cikin wannan account ɗina, mu ga ya yake. Yanzu zan login cikin account ɗina. To yanzu ga shi na shigo cikin dashboard ɗina. Shi wannan kamar na gaya muku, wannan platform ɗin sunansa Intelligent Prime Capital. Gashi nan. Intelligent Prime Capital. To wannan platform ɗin yana da abubuwa na ban mamaki. Kuma a dai yanzu ni dai a bisa bincike da aka yi ban ga wani platform wanda yanzu ake rububinsa kamar wannan ba. Shine na ga ya dace da in sanar da 'yan uwa domin su ma su amfana, domin su ƙaru. Na farko kamar yadda na muku, wannan shine ainihin dashboard ɗina. Yanzu nan wallet ɗina ce ga ta nan ta USDT. Nan kuma gurin da shi wannan robot ɗin yake mun trading ne, capital kuɗin da nake da shi ake mun trading. Yanzu misali in kun kula, yanzu nan USDT ɗina ina da dala 6.47. Sannan nan da yake capital ɗina da yake mun trading ina da dala 113.36. To wannan ribar da ya bani ne a yau. Wannan dala shidan ribar da ya bani ne a yau. Kuma duk abin da ka sa in Allah ya yarda za ka sami 45% na abin da ka sa a wata. Kuma duk sati, duk Friday, duk Asabar ka zai ajiye maka ribar da ya samu. Zai turo ma ita cikin wannan wallet ɗin, wannan wallet ɗin zai turo ma ya bar iya capital ɗin da kake trading da shi. Idan kana so ka withdraw ɗin kuɗinka daga nan wanda ya turo ma riba ka, za ka cire. Za ka cire su. In kuma so kake ka cire wannan capital ɗin, wannan capital ɗin naka da ka sa shi kake so ka cire, to za ka iya cire su ne kamar Asabar ko Lahadi domin ranar nan ba a trading. Domin ka san shi forex trading ana yin sa ne daga Monday zuwa Friday. Daga Monday zuwa Friday ake yin sa. To ranar Asabar da Lahadi ba a trading, to za ka iya cire kuɗinka. Amma ita wacce ribar a kowane lokaci za ka iya cire ta. Daga Monday zuwa Saturday duk za ka iya cire ribarka anytime. To misali sai ka yi register, sai kake so ka turo kuɗinka ka yi subscription na ainihin wannan robot ɗin da ke so ya maka trading. Domin shi robot ɗin nan ana siyansa ne. In ka siye shi sau ɗaya shi kenan ba ka sake siyansa ba. Shi zai dinga ma trading, yana ajiye ribar, yana ajiye ribar, yana ɗaukar percentage ɗinsa shi ma na trading da yi kuma ya baka kai abun ɗinka. To yanzu misali, sai kake so ka turo kuɗinka. Za ka shiga cikin wannan transaction. Bari mu shiga transaction. To ka ga transaction gashi nan an sama an sa funding. Ƙasa an sa internal transfer. Na uku an sa withdrawing. Na huɗu an sa payment account. To idan kana so ka turo Kuɗinka cikin wannan wallet ɗin, to sai ka shiga cikin wannan funding ɗin. To kaga anan ga address nan ya baka, sai ka copying nan. Kaga ga address ɗin ya baka na USDT TRC20. TRC20 wallet address gashi nan, ga address ɗin nan. Ga address ɗin nan, sai ka copying ɗin shi. Sai ka danna copying. Idan ka kwafa, to sai ka tafi can inda kake so ka turo USDT ɗin naka, ko Binance ko ma wace exchanger ce. Sai ka tafi external exchanger sai ka turo. Misali sai ka turo $200. To in ka turo $200, insha Allah za ka ganta a nan gurin. In dai ka turo $200 ka ɗau wannan address ɗin, to insha Allah za ka ganta a nan gurin. Za ka ganta ta faɗo nan cikin nan. Nan gurin za ka ga ya zama $200. To yayin da ka turo wannan dala ɗari biyun, ina na misali ne da dala 200, za ka turo ma dala nawa ko dala dubu nawa ma, ina ba da misali ne haka. To abin da ya sa, sai da za ka yi subscription na wannan robot ɗin, to sai ka zo sai ka duba nan wane robot ɗin za ka zaɓa ko za ka siya wanda zai maka trading. To sai ka shiga nan gurin, gashi nan an ce sub, sai ka shiga, sorry, gashi nan an sa sub. Bari mu closing ɗin wannan announcement ɗin. To gashi nan daga an sa subscription. To sai ka shige shi. Bayan fa ka turo dala ɗari biyun ka ko ma nawa ne suna cikin wallet ɗinka, sai ka danna swap. To kaga a nan ya buɗo mana robot guda uku, kala uku, kuma kowanne da aikin da yake da kuma iya kuɗin capital ɗin da zai iya trading. Kowanne da iya limit ɗin da zai iya ma trading, iya kuɗinsa. To kowanne bari mu duba mu gan shi wane aiki yake yi. Kaga akwai wannan, ai na farko, akwai wannan, akwai wannan, guda uku ne. To kowanne bari mu gan su, me sunansu da kuma kuɗin da ake subscription ɗinsu. Kaga shi wannan na sama shi ake kira Brilliant Bot. Wannan kuma na biyu shi ake kira Genu Bot. Wannan kuma shi ake kira Smart Bot. To bari mu ga kowanne me aikin da yake yi. In muka ɗauki shi wannan Smart Bot ɗin nan, ga kuɗin subscription ɗin shi nan, dala 19.9. To idan ka turo dala 200 za su ɗauki wannan, in ka ce shi kake so ka yi, za su ɗauki dala 19 ka yi subscription na wannan Smart Bot. To amma shi wannan Smart Bot ɗin iya capital kuɗin da zai ma trading shine dala 500. Ba zai haura dala 500 ba. Zai ma trading iya wannan, kuma a duk sati zai ajiye riba, zai ajiye riba. Wanda in ka dinga tara riba a wata za ka samu 45%. To shi kuma wannan shine Genu Bot. Shi kuma wannan Genu Bot in kana so ka yi subscription ɗin shi shine ga kuɗinsa nan, dala 99.9. To shi wannan abin da ya sa kowa ya fi yin wannan, sai da shi zai iya ma trading unlimited capital. Unlimited capital ne kuma zai baka 45% trade wannan profit a wata. Genuine ne, ba matsala. To misali in ka turo dala 200, kaga za a ɗauki dala 99.9 a ban maka dala 101 a matsayin shine capital jarin da za ka fara trading da shi. To bari mu ga kuma wannan na sama shine Brilliant Bot. Shi kuma wannan kuɗin subscription ɗin shi shine Dala 39. To shi wannan iya kuɗin da zai yi maka capital, zai yi capital da za ka sa ma trading shine ba zai haura dala 1,000 ba. Kaga iya dala 1,000 zai da kai. To kaga don haka mutane suka fi yin wannan, suka fi yin subscription da wannan Genu bot ɗin nan domin ya fi daɗi. Za ka iya sa sama da dala dubu nawa ma, dala miliyan ma zaka zai iya ma trading da shi ba matsala. To yayin da ka zaɓi duk wanda kake so kai sub ɗinka, to in sha Allahu ina tabbatar ma duk sati, duk Friday a Asabar, iya kuɗin da ya samu na riba na trading za a gan shi ya kawo maka nan gurin. Zai kama cikin nan. Zai bar iya capital ɗin da kake trading da shi a nan gurin. Zai turo riban nan gurin. Idan kana so ka cire ribar ka kuma, za ka cire ribar ka ko da wane lokaci kake so kullum. Idan kamar yanzu ni wannan dala 6 ina son cire ta, zan cire ta. Idan kuma so kake ka cire capital ɗinka, to shi sai ranar Asabar ko Lahadi, domin shi forex trading ana yin sa ne ranar Monday zuwa Friday. Haka ran Asabar ba a forex trading, ran Lahadi ma ba a yi, sai haka za ka iya cire kuɗinka a wannan. Amma in ka tashi cire kuɗinka, kamar ka sa dala, kana da dala 100 a capital ɗinka za ka cire, to za su cire ma dala 80 ne. Za a ajiye dala 20 abin wani account da ake kira security bot. Abin da ya sa za a ajiye wannan dala 20 ɗin, sai kai in kai wata 3 ne to za ta cire gaba, za ka iya cire su gaba ɗaya. In kuma ba kai wata 3 ba kana so ka cire kuɗinka, za ka ɗauki wannan kuma dala 20 ɗin sai next week sai ka cire ta. To misali a da nake son yi, sai kake so ya za ka cire kuɗin? To za ka zo nan za ka yi setting ɗin payment account. Akwai wani gu nan da ake kira transaction. Gashi nan transaction. Sai ka shige shi. In ka shiga, bari mu shiga mu gani. To kaga gashi na nuna mana gun da akwai funding, akwai internal transfer. Wannan internal transfer ɗin kamar da kuɗinka in kana so ya taru da yawa a gurin da ake ajiye riba ka, kana so ka sake mai da su su zama ƙara yawan capital ɗinka, sai ka internal transfer ka koma can. Ko kuma kana so ka ɗauko kuɗinka daga can kun trading account ka dawo da su wallet ɗinka da aka yi withdraw ɗinsu, sai ka dawo da su, sai ka yi withdraw ɗinsu. Ga withdraw nan, ga payment account. Wannan kafin ka yi withdraw sai ka yi setting up na payment account ɗin nan. Kafin ka yi withdraw ɗin kuɗinka sai ka yi set up na payment account. Bari mu ga ya ake set up ɗin na payment account ɗin. Bari mu shige shi. Kaga gashi nan ya kama nan ya ce create crypto account. Sai ka ce yes, sai mu danna shi. To kun ga gashi na buɗe mana wani feji. Farko ya ce mana nan mu sa sunan wannan payment, abun nan account ɗin sunan don mu dinga tantance shi. Sai za ka iya sa aƙalla address na payment account ɗinka kamar sama da 10 ma. To ko wane ka iya bashi suna don ka gane shi. Nan kuma address ɗin za mu sa lalle ya tabbatar na USDT TRC20 ne. Sannan nan sai ka sa wallet address ɗin. Sannan kuma su turo ma da verification code don kai danna kai set up ɗin account ɗin kai confirm. To bari ni yanzu bari in ba wannan account ɗin na suna Umar. To kaga nan sai kuma nan suka ce ainihin network. Kaga sai in ɗauki USDT TRC20 sai in selecting ɗin shi. To sai address ɗin. Address ɗin bari in je Binance in ɗauko address ɗina na USDT TRC20 ɗina in ɗora a gurin. Wanda duk sanda ta zo sai a tura mun can. Bari in shiga Binance ɗina. Ga Binance ɗina nan.
Afwan fa. To, bari mu shiga Binance ɗin, bari ya buɗe. Ɗauko address ɗin. Ɗauko address ɗin namu. Network ɗin ne sai haƙuri. To, sai mu shiga wallet, sai mu ce deposit, sai mu ce USDT. Wane network? Sai mu tafi. Kun ga ga wannan network ɗin za mu ɗauka, TRC20 Tron. Sai mu danna shi. To, kun ga ga address ɗin nan. Sai mu copy, sai mu ce copy. Sai mun copy, sai mu fita. Sai mu koma can wurin namu. To, sai mu pasting ɗin address ɗin. Mun sa. To, yanzu nan sai mu ce musu sending ɗin code, verification code. In sun tura, za su tura email ɗina. Bari mu shiga email ɗin mu ga sun tura. Bari mu je email ɗin mu gani sun turo. To, gashi nan sun turo shi. Gashi nan, bari mu shiga. Yauwa, gashi nan. Gashi nan sun turo. Sai mu copy ɗin shi. Mun copy ɗin shi, sai mu koma can. Sai mu sa shi. Mun sa shi, sai mu ce confirm. To, kaga, mun riga mun set up ɗin USDT account ɗinmu. Mun riga mun setting ɗin shi, shi kenan. To, mun sa. Yanzu duk sanda muka tashi withdraw ɗinmu, can za mu je mu cire shi. Duk sanda muka danna withdraw, da mun shiga transaction ɗinmu, kawai yanzu no need mu sake sa wannan payment account ɗin nan, sai dai mu danna withdraw, sai dai mun riga mun set up ɗin abun nan ɗinmu. Sannan kuma wani abu da nake so in mana bayani a kai shine, idan ka shiga, za ka yi downloading ɗin MetaFour abun nan ɗinka a wayarka. In ka shiga nan, za ka ga shi nan inda wannan capital ake ma trading ɗin nan. Za ka ga shi nan an rubuta MetaFour Trading Capital. To, za su turo maka da ainihin ID da password da za ka iya zuwa ka ɗora a kan MetaFour ɗinka. Za ka ga trading da wannan robot ɗin yake ma kullum da ribar da yake samu. Yanzu ni bari in je in shiga cikin MetaFour trading ɗina. Kun ga dai ga kuɗin da nake da shi a nan, balance wanda yake min trading $113. To, bari in je in shiga MetaFour ɗina, za mu ga wannan kuɗin da yake min trading. Tunda yau Laraba ga yana min trading. To, bari mu shiga can MetaFour ɗinmu. Bari mu nemo ta. Yauwa, to ga MetaFour trading ɗinmu nan. To, bari mu shige ta mu gani. Kun gani? Kun ga wannan kuɗin na gashi, balance ɗina gashi 113. To, bari mu ga kuma me yake trading a yau. Kun ga gashi nan. Gashi yanzu ya bani profit na $10. Network ɗin yake ɗan rawa. Network ɗin ne dai. Kun dai fahimta dai, dan shiga sai da na ga history ɗin mu ga network ɗin ne na yake abun. Amma dai za ka gan shi duk balance ɗinka. In ka shiga kuma nan, Zai baka ainihin history nan gurin na account ɗinka da abin da ke trading. Nan kuma capital ɗinka ne. Nan kuma daman coin ɗin da yake siye ne. Wanda shi robot ɗin zai zaɓi wanne pair coin zai siya ma currency kai, wanne pair currency zai siya ma, wanne zai samu maka riba. Kuma yawan ribar ka ya danganta da yawan capital ɗinka. Haka nan duk shi kai a matsayinka na ɗan adam ba ka da gogewa da ƙwarewa za ka iya shi na wanne pair currency za ka siya ko ka sell ko kai buying wanda za ka ci riba. To shi yana da shi kuma bai taɓa baka faɗuwa ba. Bai taɓa faɗuwa baka faɗuwa ba kwata-kwata. So sai da haka, ɗan uwa, zan ajiye link duk wanda yake so ya sign up da number wayata. In yana neman ƙarin bayani ya iya nema na, zan ma ƙarin bayani a kai. Kar a wasa da wannan, domin wallahi yanzu ainihin da kuɗin wannan sub ɗin na wannan robot ɗin bai kai haka ba. Amma ganin yadda mutanenmu aka raja aka gamsu cewa abu ne genuine suka ƙara ma kuɗi. Don haka na ga ya dace cewa tunda abu na alherin ya fito na samu ka sanar da 'yan uwa don su ma su ƙaru. Haka ina fata an fahimta, an kuma fahimta ba kamar ya ce zan bar link in mutum zai sign up ya yi amfani da link ɗina. Idan kuma yana da tambaya zan bar number wayata sai a kira na ji ƙarin bayani. Salamu alaikum.